Tsaya ka kalla domin zai amfanar da dukkanin rayuwarka da wanda yake tare da kai. Eh, insha Allah Rabbi, da wanda suke jingina da kai ko 'ya'yanka ko iyalinka ko kuma wasu mutane naka ko iyayenka ko kuma wani abu. In dai ka tsaya ka yi abin da ya kamata, to alƙawari ne, alƙawari ne alfarmar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. In dai matsalar ka dukiya, in dai kuɗi shine matsalar ka, to alfarmar Sayyidina Rasulullahi Sallama za ka samu biyan buƙata nan take a cikin sauƙi. Akwai bayin Allah wanda suna son dukiya ne domin su bunƙasa harkar kasuwanci ko domin siyan gida, mota da sauransu in sha Allahu Rabbi. Saboda kowa yana da buƙatar da yake ta kuɗi. Wani ma bai ma da buƙatar kuɗin sosai. Wani kuma buƙatar shi babba ce, wani kuma buƙatar shi taƙaitacciya ce in sha Allahu Rabbi. Musamman mata, maza duka dai da sauran mutane wanda suke da buƙata akan aikin tasarifi. In sha Allahu Rabbi duka za a yi ɗaukar namba a zo ayi magana ko a tuntuɓe mu ta WhatsApp ko a kira mu kai tsaye ko a turo mana saƙo ta message. In sha Allahu Rabbi nan take a cikin sauƙi. Ni ne ɗan gatan malam. In sha Allahu Rabbi nan take a cikin sauƙi muke gabatar da aiki na tasarifi saboda muna aiki ne da iya zallar turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da dama in sha Allahu Rabbi ko kuma sunanka. Kuma duk inda kake a faɗin duniya, kowace ƙasa kake, kowace jiha kake, ko a ina kake in sha Allahu Rabbi za a gabatar maka da aiki nan take a cikin sauƙi. In sha Allahu Rabbi duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu jama'an mutanen mu na faɗin duniya duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. In sha Allahu Rabbi idan yau ka fara kallon bidiyon nan ka daure ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sannan suke sabon asirai. Za ku riƙa samu kai tsaye alfarmar Sayyidina Rasulullahi Sallama aiki nan take a cikin sauƙi. In sha Allahu Rabbi to duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Akwai mutanen da suna buƙatan aikin sai su yi tunanin ko basa ƙasar da muke in sha Allahu Rabbi to duk inda kake ko a daji kake rayuwa ko a ina kake rayuwa in sha Allahu Rabbi kana da damar da za ka mallaki wannan dukiya adadin abin da kake buƙata nan take a cikin sauƙi alfarmar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama in sha Allahu Rabbi to duka muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Eh, za a ɗauka namba a zo ayi magana ko a kira kai tsaye domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. To masha Allah.